Waɗansu rahotanni sun tabbatar da waɗansu manyan bambame-bambame wanda suka janyo asarar rayuka da kuma tarin asarar dukiya, musamman a gurin da ya kasance mallakin ƙasar Amurka na iskar gas a Damietta Port, wanda yake a cikin gidan ƙasar Egypt, lamarin da ya sanya ƙasar Amurka ta yunƙurin tabbatar da ɗaukar sabbin matakai akan ƙasar Iran cikin daren da ya gabata. An yi zargin waɗansu tagwayen hare-hare wanda ƙasar Iran ta ƙaddamar a yankin tarayyar Gulf sun jawo tarin dubban asarori ga ƙasar Amurka tare da rasa rayuka, lamarin da ƙasar Amurka ta bayyana cewa yanzu ƙasar Iran ta yi nata, a jira martaninta tun a jiya kenan. Daga tashar ruwa ta Dimitri Port da ke ƙasar Egypt, an tabbatar da cewa a halin yanzu jirage guda biyu sun lalace sakamakon waɗansu abubuwa wanda suka faɗa, wanda ake zargin cewa jirage ne marasa matuƙa wanda ke da alaƙa da ƙasar Iran. Matakin dai ya faru akan wani jirgin dakon kaya wanda ake zargin cewa babbar ma'ajiya ce ta iskar gas wadda ƙasar Amurka ke gabatarwa a yankin, wanda bayan afkuwa al'amarin wuta ta tashi tare da watsuwa zuwa sassa na port ɗin, lamarin da ya janyo wutar watsuwa a waɗansu sassa na yankin, lamarin da ya ƙara janyowar ƙonewar waɗansu jiragen bayan afkuwar al'amarin. Zuwa yanzu hukumomi a Egypt suna ci gaba da yunkurin shawo kan al'amarin tare da tabbatar da adadin asarar da aka samu, jikkata ko kuma asarar rai kawo yanzu. Haka nan a ƙasar Kuwait, hukumomi sun tabbatar da cewa hare-haren ƙasar Iran ya faɗa kan wani kamfani wanda ake zargin har wani mutum ɗan China ya rasa ransa a sakamakon matakan da ƙasar Iran ta kaddamar a cikin ƙasar. Bayan afkuwar al'amarin, lamarin ya yi matsayin girgiza hukumomi a ƙasar Amurka. Aka jiyo shugaban ƙasar Amurka Trump a cikin wata zantawa da ya da kafar Fox News, an rawaito cewa ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Iran ta gama gabatar da nata, a jirayi namu, inda aka bayyana cewa Trump ya yi barazanar kai waɗansu manya-manyan matakin soji a sassan cikin gidan ƙasar Iran. Shugaba Trump ya yi wannan martani ne a lokacin da rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran ke ƙara ta'azzara, lamarin da ya ƙara janyo hankalin duniya. Sai dai tun a cikin daren da muka ban kwana da shi ne kafafen watsa labaran ƙasar Amurka suka ambato wata majiya daga dakarun rundunar sojin ƙasar Amurka na CENTCOM cewa sun ƙaddamar da waɗansu manya-manyan matakin soji a cikin gidan ƙasar Iran cikin daren da ya gabata. Tuni dai waɗansu kafafen watsa labarai a cikin gidan ƙasar Iran suka tabbatar da samun rahotannin tashe-tashen abubuwan fashewa a cikin waɗansu sassa da waɗansu manya-manyan tsibirai masu matuƙar tasiri ta fannin tsaro a cikin gidan na ƙasar ta Iran. Sai dai a ɓangaren dakarun ƙasar ta Iran, cikin wata sanarwa wanda dakarun kare juyin juya halin IRGC suka fitar, sun bayyana cewa ƙasar Amurka ta ƙaddamar da waɗansu sabbin matakai a cikin gidan ƙasar Iran. Sai dai dakarun sun yaba juriya al'ummar ƙasar Iran, inda suka bayyana cewa shirin magauta ya faɗi. Sannan dakarun na IRGC sun tabbatar da cewa ba za a taɓa buɗe iyakokin ruwa na Hormuz ta hanyar rikici da tashin hankali ba. A ɓangare guda, dakarun na Iran sun zargi waɗansu ƙasashe da ke yankin da yunƙurin tallafawa ayyukan magautan ƙasar Iran cikin waɗansu al'amura da suka ƙunshi matakin soji a cikin gida, inda ƙasar Iran ta gargaɗin cewa muddin waɗannan ƙasashe ba su shiryu sun daina gabatar da abubuwan da suka kira taimakon magauta ba, to akwai yiwuwar ƙasar ta Iran za ta ƙaddamar da mataki wanda ba a taɓa gani ba akan waɗannan ƙasashe. Hakanan Iran ta yi gargaɗin cewa ba za a taɓa buɗe mashigar ruwa ta Hormuz ba muddin ana samun barazana iyakokin ƙasar ta Iran, sannan akwai tsoma bakin ƙasar Amurka a cikin wannan yanki. Sannan dakarun na IRGC sun yi rantsuwa tare da iƙirarin cewa wajibi ne za a hukunta wanda yake da alhakin ƙaddamar da matakin hare-hare wanda suka gabata a cikin gidan ƙasar ta Iran. Abin tambaya dai a halin yanzu shine, kana ganin wannan sanarwa ta IRGC za ta jawo babban martani sakamakon abin da ta kira da karya ka'idojin cikin gidan ƙasar Iran, ko dai ya kasance gargaɗi ne kawai? Mai ra'ayinka?
Rikici dai tsakanin ƙasan Amurka da ƙasan Iran ba a san lokacin karewar shi ba. Domin tsakanin ƙarfe 9 jiya na dare a gida Najeriya, Amerika ta kai ma Iran hari wanda kuma ce mata ɓanna ɓarare daban-daban har da factories da yawa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wannan safiya mai albarka wanda shi 30 ga watan 7 2026. Kamar yadda kuka sani dai, ana ta rikici tsakanin ƙasan Amurka da ƙasan Iran, wanda kuma Netanyahu ya ziyarci White House, sun tattauna da Donald Trump, wanda kuma aka tattauna su ta haifar da abubuwa mai yawa wanda ya shafa ƙasan Iran da Gaza da kuma Palestine. Wanda kuma ana ganin hakan ba wai ya sama ci gaba ne ta ɓangaren su, amma ba ci gaba ta ɓangaren duniya ba, domin dai wata manakisa ake ganin kamar suke shirya. A dai lokacin bayan ya taho kuma jiya ƙarfe 9 na dare kawai sai aka tsinci Amerika, tabbas CENTCOM ta tabbatar cewa ta kai ma Iran hari, wanda kuma ya jikkata ɓangaren mutane da dama, sannan kuma factories, kamfanonuwa da dama an ɓannata su. A daidai wannan lokaci kuma ana ganin cewa wa'ansu ma sun rasa a rayuwarsu.
Wanda kuma kuna gani akwai wasu hotuna da aka yi ko na Iraƙin da aka yi, wanda an kashe mutane tsakanin ƙasan Iran da kuma Iran, wanda Amerika ta kai a kwanakin baya, an kashe mutane sun kai guda 16. Za ku iya gani ga hotunan sunan yadda aka yi. Tabbas ita ma Iran ta yi asara, kuma har da wani babba na IRGC shi ma da ya rasa rayuwar shi a wannan lokaci. A jiya ma na kawo muku har da wani pilot shi ma ya rasa rayuwarsa. Sai dai jim kaɗan bayan zuwa wayewan garin nan, ku ce mu ce asuba ɗin da safiyan yau, tunda ya kai ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5, sai ita kuma Iran ita ma ta mai da martani, kuma musamman a can ɓangaren Jordan ɗin nan har da can ta kai martani, wanda ita ma sun ce tabbas a America ta tabbatar cewa Iran ta mai da martani, kuma sun yi intercepting ɗin wa'ansu, amma kuma wasu kuma bata yi intercepting ɗinsu ba, amma ba a tabbatar da mutane nawa suka jakata ba ko kuma mutane nawa suka mutu har ya kawo waye zuwa yanzu. Sai dai yanzu an jima idan mun haɗa labaran kuma mun tabbatar za mu kawo muku su. A daidai gefe guda kuma, a Amerika manya-manyan makamanta guda uku wanda take ji da shi a duniya ta rasa guda ɗaya, saura kwara biyu a tsakanin yaƙin da suke tare da Iran, wanda kuma shi yasa suke ganin har yanzu asara suke yi, a daidai lokacin da kuma White House da kuma 'yan majalisun Amerika suke amincewa da ci gaba da wannan yaƙi, domin sun yi asaran kuɗi ya kai ma dala biliyan 95, a daidai lokacin da kuma suke neman ƙari naira dala biliyan 75 domin su ci gaba da wannan yaƙi da suke tsakanin su da ƙasan Iran. A daidai lokacin da Amerika take cewa ta buɗe ayi Strait Hormuz ya buɗe, a daidai lokacin da Abbas Araghchi yake cewa to idan dai haka ne, mutane ya kamata su da su aiki da kwalonsu, in har ya tabbatar cewa ya buɗe, to me yasa har yanzu ba a wucewa ta Strait Hormuz? Saboda haka babu wanda ya isa ya buɗe Strait Hormuz sai dai su kuma sai sun bi sharuɗan da ake buƙata. A duk lokacin da ita kuma Amerika take cewa sharuɗanta na farko shine sai dai Iran ta tabbatar cewa ba za ta haɗa uranium enrichment ba. Ita kuma a daidai lokacin da Iran take cewa sharaɗinta na farko sai an biya cewa ta tabbas za a biya su haraji ta ciwo Strait Hormuz, sannan kuma sai an haɗa da doka na Palestine. Wannan shine halin da ake ciki. A daidai lokacin da nake so in ƙara tunanin mutane take faɗa muku wannan yaƙi ya wuce da inda kuke tsammani. Sannan kuma zan kawo muku magana da shi karan kanshi Netanyahu ya ƙara cewa, ya ce as far as yana nan a matsayin shi na prime minister na kuma Isra'ila, ba zai taɓa barin ƙasar Iran ta haɗa ta mallaki makamin nukiliya ba. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Kafin nan da an jima insha Allah rabi kuma za mu kawo muku sauran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku har kullum Idris Haruna mai nama fala da nake cewa mu ta lafiya.
To alhamdulillah jama'a, ya kamata mu sa Middle East, wato Gabas ta Tsakiya, a cikin addu'a ga baki ɗaya, domin ku ƙasar Amerika da ita da ƙawayenta a yanzu haka magana nake muku cikin daren nan suna nan suna kai mugayen hare-hare a cikin daren nan, suna nan suna kai mugayen hare-hare. Sai dai wannan hare-haren tabbas ya canja salo, ba hare-haren da aka saba gani ba ne. A yanzu haka a cikin daren nan ƙasashe ƙwaya biyar suke kai wa hare-hare, ƙasashe ƙwaya biyar, Amerikan da ƙawayenta, da kuma amfani da manya-manyan jirage na yaƙi, manya-manyan jirage na yaƙi. Kuma abin da zan faɗa muku, ba fa Amerikan kaɗai ba, a ciki har da ƙasar mamaya. Ita ma kanta ƙasar mamaya ta tayar da manya-manyan jiragenta, da kuma ita ƙasar Amerika ɗin da kuma ƙawayenta na Laraba ga baki ɗaya. A yanzu haka suna nan suna kai manya-manyan hare-hare, suna kai manya-manyan hare-hare a Iran, wato a kudancin Iran kenan. A yanzu haka a cikin daren nan ba su tsaya a Iran kaɗai ba, kuma suna kai muggayen hare-hare a Iraki, a inda kuma suka kai jiyan nan, nan ma suna nan suna ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a jirage kenan. Ba su tsaya Iraki kaɗai ba, suna kai manya-manyan hare-hare a Jordan, Jordan ma ba a Jordan ba, a Lebanon kai. A yanzu haka Lebanon ana nan su ma suna nan suna mata rubdugu ta sama. A yanzu magana nake muku, ba tsaya a Lebanon kaɗai ba, yau har al'ummar Gaza ana kai musu mugayen hare-hare irin dai harin da aka dinga kai musu wancan karan wanda ƙasar mamaya take kai musu. A yanzu magana nake muku cikin daren nan, kuma cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ta ƙoƙarin karewa, amma sauran ƙasashen nan da yake kun san ba wai gwamnatin kasa bace kuma ba su da wani ƙarfi sosai, hare-haren yana sauka sosai, sai dai a taya su da addu'a. Sannan kuma muna jira mu ga Jamhuriyar Musulunci irin murtanin da za ta maida musu. Kun san dama sun ce ba za su yi haƙuri ba, za su kai. Sannan kuma hare-haren da za su fara maida musu din ne shine ba san ta ina za su fara ba, saboda akwai ƙasashen da ake ganin cewa suna kusa da musulunci har da su a cikin haɗa kai wannan harin, kuma mai yiwuwa idan sun tashi kai hare-hare wannan ƙasashen abin ya zo da cece kuce. Amma dai muddin ƙasashen nan ƙwaya uku ko kuma ƙwaya huɗu a ciki har da ƙasar mamaya sun ta da jirage ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, wanda za mu iya ce muku wa'annan ƙasashen da ake fafata da su a yanzu ba inda ba sa kai hari, babu inda ba sa kai hari cikin daren nan. Hari kuma ba wai na wasa ba, na gaske suke kai hari. Saboda haka sai a sa su a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya tsare su, Allah kare su. Idan wanda akwai wanda suka yi shahada, Allah karɓi shahadar su. Sannan kuma muna jira mu ga irin murtanin da za su fara kai musu, don already ma daga ciki ƙasar Yemen ta fara mai da martani, amma sauran dai a yanzu yanayin haɗin gwiwan da aka yi sai dai ƙoƙarin karewa da kuma ƙoƙarin abin da zai biyo baya. Amma Jamhuriyar Musulunci muna da yakinin cewa za ta fara mayar da martani, sai dai kuma mu san inda za ta kai martanin ba. Saboda haka sai a sa Su addu'a, Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya sa duk mugun nufin da suka yi Allah ya maida shi gefe, su kuma duk inda suka nufa kuma suka taso, Allah ya shiga lamarin su ya dafa musu. Ba za mu tsaya da cewa ba, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gabaki ɗaya idan ba masu shiruwa bane.
Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya dage tare da jajircewa akan cewa wajibi ne ya ziyarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda zai gudana a birnin New York City na ƙasar Amurka, duk da barazanar kwamishe wanda Zohran Mamdani, wanda ya kasance magajin garin na New York, ya tabbatar da cewa yana shirye domin doka ta aiki akan Firaministan da zarar ya taka kafarsa a cikin birnin da ke ƙasar ta Amurka. An jiyo Firaministan na Isra'ila Benjamin Netanyahu inda yake bayyana cewa dakaru na musamman, ma'ana Special Forces na ƙasar Isra'ila, tawaga guda za ta yi masa rakiya a cikin wannan taro wanda zai halarta, ko da kwa me zai faru. A cewar Netanyahu, an ɗauki waɗannan matakai ne domin fuskantar dukkanin wata barazanar tsaro da kuma lamuran da ke kasancewa na rikici a yankin na Gabas Tsakiya. Rahotanni sun nuna cewa ana sa ran Netanyahu zai ziyarci waɗansu manya-manyan taruka tare da ganawa da waɗansu manyan shugabanni a ƙasar ta Amurka. Sai dai wata sabuwar barazana wacce ta ƙara kunno kai a baya-bayan nan shine an bayyana cewa kashi 50 na Amurkawa na yunkurin ganin cewa an kwamishe firaministan da zarar ya shigo cikin birnin na New York City a ƙasar ta Amurka. Wani sabon binciken poll da aka gudanar, an bayyana cewa kashi 50 na Amurkawa na maraba da kuma fatan ganin cewa al'amarin kwamishe ya gudana kan firaministan da zarar ya sanya kafarsa a birnin New York City da ke cikin ƙasar. Rahoton ya ƙara da cewa wannan mataki na da alaƙa da laifukan yaƙi da ake zarginsa da kuma waɗansu laifuka wanda waɗansu manyan ƙungiyoyi da kuma kotun duniya ke fatan ganin cewa an gurfanar da shugaban a gabanta. Sai dai an bayyana wannan mataki a matsayin wani al'amari wanda ke da matuƙar rikitarwa, kasancewar dangantakar ke tsakanin Amurka da kuma Isra'ila da yadda waɗannan ƙasashe ke ɗasawa. Lamarin da ka iya sanya wannan mataki ya kasance mai wahala. Kawo yanzu dai babu wasu sanarwa daga hukumomin ƙasar Amurka wadda ke tabbatar da yiwuwar ɗaukan wannan mataki da zarar ya ƙaraso zuwa cikin ƙasar. Babban dai abin tambayar a halin yanzu shine, kana ganin akwai yiwuwar kwamishe Netanyahu da zarar ya sanya kafarsa a cikin gidan ƙasar Amurka, ko kuwa dai wannan zargi ya kasance na siyasa ne kawai? Me ra'ayinka? Netanyahu ya bayyana yiwuwar samun rakiyar jami'ai na musamman daga dakarun Isra'ila a lokacin da yake yunkurin shiga ƙasar Amurka domin gujewa barazanar kwamishe da kuma kiraye-kirayen da hukumomin duniya ke yi akan yiwuwar kama shi da zarar ya shiga cikin ƙasar. Lokacin da rahotanni ke bayyana cewa fiye da rabin Amurkawa na maraba da wannan yunkuri da ake na gabatar da kwamishe ga firaministan da zarar ya sanya kafarsa a ƙasar ta Amurka.
Sojojin Islamic Revolutionary Guard Corps of Iran sun ce sun kashe sojojin ƙasan Amerika da dama a sansanin sojan Al-Azraq da ke Jordan. Sannan kuma sun yi nasarar rushe F-35 fighter jet guda uku inda suka kai hari a jiya. Suka ce sun kai harin ne ba don komai ba saboda ramako abinda Amerika ta yi na kai hari a Kish Island da ke ƙasan Iran, inda ya yi sanadiyan kashe sojoji guda uku da kuma magidan baba da mama da yaro ɗan shekara 2. Sannan kuma sun ɗau alwashin cewa duk wani sansanin sojan Amerika da ke Gabas ta Tsakiya sai sun rushe shi gaba ɗaya, inda suka ce babban sansanin soja wanda shi ne ake ajiye kowane kayayyaki shine wannan babban sansanin soja na Muwaffaq Salti Air Base da kuma Al-Azraq Air Base da ke Jordan, inda a shekaran a jiya suka kai hari a Muwaffaq Salti Air Base, inda suka rusa A-10 fighter jet da kuma F-15 fighter jet, wanda suka ce sabbi sabbin fighter jet ne wanda aka kawo su saboda za a yi operations, za a kai hari da su. To amma maza maza sai suka samu intelligence report, wani masaniya cewa ƙasar Amerika sun kawo sabbi sabbin jirgi, ba su yi wata wata ba wurin kai mishi hari. Sai dai ko har yanzu Central Command, wato CENTCOM commander da kuma spokesperson nasu Timothy, har yanzu bai yi magana akan harin da IRGC ba, wato Islamic Revolutionary Guard Corps, wanda suka kai a jiya, that is a jiya da shekaran jiya, harin da suka kai a jiya da shekaran jiya. Sun kai hari a jiya kuma sun yi mummunan ta'adi, sun kuma kai hari a yau ƙarfe 4 na dare suka kai hari, inda kuma suka yi nasarar kashe sojoji da dama a wannan sansanin sojan Al-Azraq da ke Jordan. Sai dai har yanzu, kamar yadda na gaya muku cewa Amerika sun yi shiru, ba su yi magana ba.
Saboda yaƙin ya zo musu ne ba yanda suka so ba. Yanda Amerika suka zo shine sun zo ƙasan Iran su taimaka, su yi musu tattauna, su yi sulhu na kwana 10. To ƙasan Iran, na gaya muku cewa supreme leader na ƙasan Iran ya yi magana, waton Said Mojtaba Khamenei, inda ya ce daga yanzu ba za su ƙara zaman tattauna da ƙasar Amerika ba because it's worthless, bai da wani muhimmanci, bai da wani amfani, saboda suka ce sun yi demonstrating ɗin cin amana ba su ɗaya ba, su biyu, su uku ba. Ya ce duk mutumin da ya nuna rashin yadda, ya nuna rashin cin amana, ya karya, ya ci gaba da karya alkawari, to ba mutumin da zaka ƙara yadda da shi bane. Don haka yin agreement ko wani yarjejeniya tsakanin kai da shi ma bai da wani muhimmanci kuma bai da amfani, kuma zai ci gaba da karya alkawari, ya ci gaba, ya zama halin shi. Don haka su sun ɗau alkawari daga yanzu ba za su ƙara yin sulhu da ƙasan Amerika ba, inda suka ce kawai Amerika suna amfani da sulhu ba don komai ba ne saboda su yi sabon shiri na wurin kai musu hari. In ji ƙasan Iran, suka ce ba za su yi sulhu na wucin gadi ba, sulhun da za su yi na har abada ne, wanda kar a ƙara kai musu hari, a yi sulhu na har abada, don duk wani temporary sulhu ba za su yi da shi ba. Allah samu dace.
To alhamdulillah jama'a, har yanzu dai muna ƙasar Sudan. Kun ga wannan jajirtattun sojojin? Ga sunan wanda kuke gani suna kutsawa dajika, suna kutsawa jeji. To ba sojojin ko ina bane, sojojin Sudan ne. Wa'annan sojojin sun ɗauka kansu wani alƙawarin cewa ba za su koma ba, kuma sannan ba za su yi kwana ba sai sun cimma burinsu. Menene burinsu? Idan ba ku manta ba, shekara 1 da ta wuce zuwa shekara 2 da ta wuce, daidai lokacin da rikicin Sudan yake da ƙarfi, mun kawo muku labarin wani shahararren ɗan ta'adda mai suna Abu Lu'lu'u, wanda shi kaɗai sai da ya kashe mutum sama da 2,000, sama da 2,000 shi kaɗai a kwana 2, wanda ya fito yana ta ikirari har ana nuna hotunansa a wannan lokacin da bidiyon shi. Ni na kawo muku bidiyon. To a yanzu cikin ikon Allah da samun nasara da sojojin suka yi, suka shiga yankin da suka ƙwace, to sun ɗau alƙawarin cewa ba za su koma ba sai sun kamo shi a hannu ko kuma sun kamo gawakinsa, sun zo da gawakinsa. Wato jama'a, cikin yan kwanakin nan Sudan tana samun wani nasara da kuma canjin makamai da ta samu da kuma canjin kayan aiki da ta samu, wanda sojoji suna zuba suna ƙwace, kuma sannan jiragen sama suna aikin su iya aikin su, ana ƙara kwato garuruwan da suka rage a hannun 'yan ta'adda. Wa'annan sojojin sun ɗau alwashin cewa sai sun kawo Abu Lu'lu'u, wato ba sai sun kawo shi, sannan kuma sai sun hukunta sa, sai sun nuna wa duniya, sai sun nuna duniya shi. A yanzu dai haka suna nan suna kutsawa, kuma suna cin garuruwa, kuma suna karɓa, kuma suna kutsawa, kuma sun ɗau alwashin cewa sai sun kamo sa, sai sun kamo sa. Wato Abu Lu'lu'u dai a wannan lokacin sa din da yayi wannan shaharar, sai da duniya ta girgiza saboda shi shi kadai. Sai da duniya ta girgiza, ba fa yankin Afirka ba, duniya ce ta girgiza saboda abin da ya yi a babban birnin Fashir lokacin da suka shiga. To a yanzu wa'annan jajirtattun sojojin, wato na Gesh na haɗin gwiwa, wanda suka yi yunkura tun lokacin ne suke shiga, kun ga mun kawo muku bidiyon yadda suke karɓan garuruwa, suke ƙwace makamai, suke waye, suke waye. To yanzu sun ɗau alƙawarin cewa sun shiga yankin da shi Abu Lu'lu'un nan yake, sannan kuma sun ɗau alwashin cewa sai sun kamo sa ko kuma sai sun hukunta sa. To Ubangiji Allah ka Sudan zaman lafiya, Allah kare mana Afirka mu gabaki ɗaya, Allah ya nuna mana waɗanda ba sa son Afirka ta zauna lafiya da Sudan zaman lafiya, Allah ka mana ƙarshen su. Ma son zaman lafiya da kuma ci gaban Sudan da kuma ci gaban Afirka, Ubangiji Allah ya ba su nasara a duk inda.
A farkon yaƙin nan, Amurka suna so su yi regime change, sai suka fake da maganar nuclear power. Sannan kuma Iran ta fito ta ikirarin cewa ita ba ta son wannan yaƙin, amma ban aka taɓa ta za ta rama. Amurka ta tafi ta rama, Iran ta rufe Strait of Hormuz. Amurka yanzu suna kalubalantar cewa dole a buɗe Strait of Hormuz, in ba haka ba za su ci gaba da yaƙi. Iran ta ce duk duniya ba wanda isa sa ta buɗe Strait of Hormuz, kare kanta take. Daga wannan matakin Iran ta sake shifting, ta ce ita yanzu ba maganar kare kanta bane, ba za ta tsaya tana defending kanta ba, za ta tafi offensive. Ita yanzu duk wani a yankin Middle East gaba ɗaya, duk labari da kuma bayanan sirri da ta samu akan cewa akwai wani shirin soji ko kuma wasu mutane da suke shiri su kai ma Iran hari, tun kafin su kai ma Iran hari, Iran za ta kai musu hari. Yanzu da abin offensive. Wannan dalilin ne yasa Iran ta kai hari a Jordan. Ta samu labarin cewa ana haɗa wani military abubuwa da za a kai, ta kai musu hari, wanda ake maganar cewa ta kashe wajen sojoji sama da 200. Amma Amurka ta fito ta ce ta intercepting duka wannan abubuwa. Kaga lissafin. So idan ka tsaya ka duba abin nan, gaba gaba yake. So menene abin da ya rage ma Amurka? Ya za a shiga tattaunawa, ko tana so ko ba ta so, Iran za ta mallaki Strait of Hormuz nan gaba. Idan ka duba yadda yaƙin ne yake tafiya, daga inda aka faro, daga inda take tafiya gaba gaba gaba, Iran za ta mallaki Strait of Hormuz. Babban kalubalen shine idan Iran ta tashi mallakar Strait of Hormuz, Amurka za ta amince da ka'idojin Iran ne yanzu a buɗe Strait of Hormuz tun a yanzu domin a ci gaba da wucewa da ciniki, Iran ta karɓi toll gate, Ko kuma sai matsalan ya kai matakin da Amurka, Iran za ta rufe Strait of Hormuz, ta yi ikirarin cewa ita yanzu duk jirgin da za ta wuce, ko da za ta karɓa dala, wannan jirgin ba za ta wuce ba sai in an saye cinikin wannan mai din da yuan ba dala ba. Wanda tun farko in kun lura yana daga cikin abin da Iran take barazanar shi a teburi. Kuma in ba ku manta ba, duk waɗannan abubuwan da suke faruwa gaba ɗaya, biyu, uku suke tafiyan nan, ba wanda Iran ba ta yi barazanar cewa idan Amurka ta nace za ta yi kaza, Amurka sai ta nace sai a yi. Haɗa lissafin. So idan ka tsaya ka duba ka gani, hatta ikirarin cewa zuwa nan gaba Iran za ta iya cewa to ita yanzu toll gate din ma kowane jirgin da ki wuce sai in an sayi manki da yuan na China kafin ki wuce. Automatic me haka yake nufi? Tattalin arzikin Amurka ya shiga garari. Dai zama Amurka na farko da ta bar yankin Middle East, ba military bases. Na biyu, bata mallaki Strait of Hormuz ba, Iran ta kunyata da ita a idon duniya. Sannan at the same time an sake dakatar da cinikayya da dalar Amurka. Warwas warwas. Shi yasa na gaya maka, idan ka duba yadda abubuwan nan suke tafiya, yallaɓai, ko da wannan tattaunawar sulhu da kaga ake so a cimma yanzu, wanda Iran ta nuna cewa gashi gashi, ko da an cimma wannan yarjejeniya, ina mai tabbatar maka na wani lokaci ne. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Masu sauraro, ku gyara zaman ku domin an koma fagen daga. Da kakkaɓo makamai masu linzami biyar a sararin samaniyar Jordan zuwa wani ƙazamin martani mai firgitarwa da sojojin Amurka suka kaddamar a cikin Iran a daren jiya. Masu sauraro, wannan yaƙi ya gama bazuwa a yanzu a yammacin Asiya. Yayin da Donald Trump ke cin alwashin yi wa Tehran lugudan wuta, ashe wannan fito na fito ta wuce gaban Amurka da Iran kawai. Kasashen Fasha irin su Saudiya, Bahrain, Kuwait su ma tuni sun tsunduma fagen dagar a sirrance. Amma kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, akwai wata manhaja da ta zo domin sauwake muku tsadar data, wato Cash Pay Swap. Za ku iya sayan data tun daga 1 gig, 2 gig a wannan manhaja har zuwa 100 gig. Sannan sanya katin waya, airtime ko kuma funding wallet ɗinku kyauta ne a wannan manhaja. Ku garzaya Play Store ku sauke manhajar Cash Pay Swap, sannan za ku iya amfani da referral code ɗina Adam98 domin fara cin wannan garaɓasa nan take. Bari mu koma Gabas Tsakiya. Masu sauraro, yaƙi, tsagaita wuta da kuma wani matakin da ba taɓa ganin irin shi ba shine ainihin da rikicin Amurka da Iran ke ciki a halin yanzu. Abin ya zama tamkar wani wasan kura ga maza a fagen siyasar duniya. Masu sauraro, a 'yan kwanakin da suka gabata an samu wani yanayi na shiru mai ban mamaki a yammacin Asiya. Amurka da Iran sun dakata da kai hare-hare tsakanin junansu. An shafe kwanaki kusan 6 babu wani rahoto na kai hari ga kowane ɓangare. Sai dai hakan ya sauya yayin da rundunar sojojin Amurka ta ce ta kakkaɓo makamai masu linzami da Iran ta harba a faɗin yammacin Asiya. Rundunar sojin Amurka ta tsakiya, wato US Central Command, wacce ke tsara hare-haren soji, ta bayyana cewa dakarun juyin juya halin musulunci na Iran, wato IRGC, sun kaddamar da wani harin makamai masu linzami a wani yunkuri na kai harin bazata, wanda a ce wasu manufarsu ita ce auna dakarun Amurka da ke yankin tekun Fasha. Rundunar Amurka ta kara da cewa an kakkaɓo dukkan makaman gaba ɗayansu, wanda ko a ƙasar Jordan ma an kakkaɓo makamai masu linzami guda biyar. Kuma daga baya dakarun na IRGC suka ɗauki alhakin waɗannan har-haren, inda suka ce dakarunsu na sama ne suka auna wani sansanin sojan Amurka da kuma cibiyar bayar da umarni da ke ƙasar Jordan. Babban wurin da suka harba ya hada da sansanin sojin sama na Muwaffaq Salti, wani muhimmin sansani da Amurka ke amfani da shi matuka da gaske. Sannan haka ma wani wuri da ke da alaka da dakarun CENTCOM a ƙasar Jordan shi ma bai tsira ba daga waɗannan har-haren. Amma masu sauraro, babbar tambayar da ke tasowa ita ce, mai yasa aka kaddamar da waɗannan har-hare a wannan lokacin? Masu sauraro, waɗannan har-hare sun zo ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya gana da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a fadar White House. Netanyahu ya daɗe yana ziga Amurka kan ci gaba da fito na fito da Iran. Masana na cewa ta hanyar waɗannan har-haren na bayan nan, Iran tana ƙoƙarin aikewa da wani saƙo ne saboda ba za ta lamunci a ga kamar ta gaza ko kuma tana tsoro ba ne. A wajen Iran, wannan wani mataki ne na tsoratarwa. Idan har kana son yin nasara a wurin tattaunawa, to dole ne ka nuna kana da ƙarfin da za ka iya aiki da shi. Kuma da alama Iran na cewa har yanzu muna da sauran ƙwarinmu. Bugu da ƙari, akwai wani batu na cikin gida. Dole ne shugabancin Iran ya nuna wa masu tsauraran ra'ayi na cikin gidan Iran ba wai kawai za su tsaya Amurka da Isra'ila su riƙa zabga musu mari ba ne, sannan daga baya su nemi sulhu da su. Saboda haka masu sauraro, waɗannan makamai masu linzami sun aike da wani saƙo ne guda biyu a lokaci guda. Washington ta samu saƙon kashedi, ita kuma Tehran ta nuna bajintar ta, yayin da ƙasashen Larabawan da ke yankin kuma ke sake tsintar kansu a cikin wani sabon tashin hankalin. Hakan yasa Trump a daren jiya ya yi barazanar ƙaddamar da shirin hare-hare kan Iran.
Matukar shirin tattaunawar ya ci alwashin kaddamar da wani hari karo na biyu, wanda zuwa yanzu ya cika aikin. Washington ta isar da nata martanin. Rundunar sojojin Amurka ta kaddamar da wani abin da ta kira mummunar igiyar hare-hare a faɗin ƙasar Iran. Rundunar ta US Central Command ta ce aikin ya auna gwamman cibiyoyin dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran, ciki har da cibiyoyin bayar da umarni da kuma na soji. Sannan kafofin yada labaran Iran sun ce makamai masu linzami na Amurka sun fada a wurare da dama a kudancin Iran, wanda ya hada da wuraren da ke kusa da wani muhimmin tsibiri da kuma birnin Abadan da ke kudu maso yammacin ƙasar. Kuma yayin da Washington ke ci gaba da shirin martaninta, shugaban Amurka Donald Trump bai bar wani kokonto ba a ainihin abin da ke son yi, inda ya ce, "Sun sani wannan hari da muka kaddamar yana tafe, kuma suna ta roƙonmu da kar mu yi, amma kun san dai sun yi ƙoƙarin harba mana nasu makaman a daren jiya. Sun harbo mana rokoki guda biyar masu gudun da ya kai mil 8,500 a cikin sa'a guda, kuma duka rokoki guda biyar ɗin mun kakabo su har ƙasa, kuma su da kansu suka ɗauki alhakin wannan harin. Don haka yanzu lokacinmu ne, kuma za mu gani ko za mu samu matsaya ta yarjejeniya a wani lokacin daban, amma tabbas zai za mu kai musu munanan hare-hare." Sai da a gefe guda kuma, masu sauraro, rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran ta yi ikirarin cewa ta kai wasu hare-hare kan manyan jiragen ruwan dakon mai guda uku. Ana zargin waɗannan jirage suna ƙoƙarin wucewa ne ta mashigin ruwan Hormuz ba bisa ka'ida ba. Daga bisani kafofin yaɗa labaran gwamnatin Iran suka kawo rahoton cewa Amurka ta kaddamar da wani hari a kusa da iyakarta da Iraki. Rundunar sojin Iran ta nuna cewa ba za ta taɓa ja da baya ba, tana mai jaddada cewa matukar barazanar da ake wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ci gaba, to fa tabbas fito na fito zai ci gaba. Amma fa ba nan kaɗai rura wutar ta tsaya ba. Kasashen Amurka da Saudiya sun kaddamar da hare-haren haɗin gwiwa kan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu da alaƙa da Iran a cikin Iraki. Washington ta ce aikin ya auna rumbunan makamai ne da cibiyoyin ajiye kayayyaki. Sannan dakarun na Popular Mobilization Forces da ke Iraki sun ce akalla mayakansu guda 20 ne suka rasa rayukansu a cikin waɗannan hare-haren. Rikicin ya ci gaba da bazuwa a sassan yankin daban-daban. Wata gobara ta tashi a wani jirgin dakon iskar gas mallakar Amurka a tashar ruwan Masar da ke tekun Bahar Rum, wanda kamfanin tsaron gabar teku na Burtaniya ya ce wani jirgi mara matuki ne, wato drones, ya harbi jirgin ruwan na Amurka. Duk da cewa ƙasar Masar gobarar kaɗai ta tabbatar, ba ta tabbatar da abin da ya kawo ta ba. Sannan a halin da ake ciki, an tambayi Trump gami da harin da drone ya kai kan jirgin dakon mai na LNG a gabar tekun Masar ko yana tunanin Iran ce ta kai wannan harin. Ga abin da ya ce bayan da aka masa tambaya dangane da harin da drone ya kai kan jirgin dakon mai na LNG a gabar tekun Masar: "Me za ka iya faɗa mana game da wannan? Shin akwai wata alama da ke nuna cewa yana da alaka da Iran?" To, ina so na baka cikakken rahoton. An yi min bayani sosai akan abin. Ba wani sabon abu bane, komai zai daidaita, komai zai koma daidai. A halin yanzu kuma za mu ci gaba da kai musu hari sosai, saboda yanzu lokacinmu ne na kai musu hari. Wanda masu sauraro, idan kuka yi duba a tsanake game da abin da ke faruwa a yammacin Asiya, na yadda barazanar yaduwar yaƙin ya game yankin baki ɗaya, za ku fahimci cewa duk da cewa duniya na fatan ganin ƙarshen wannan yaƙin, abin yana ci gaba da nunawa a fili cewa shugabannin da ke riƙe da ragaman lamarin ba su da niyyar sauka daga ra'ayinsu a yanzu. Ga talakawa dai, wannan yaƙi wata babbar asara ce kuma masifa ce, amma ga masu faɗa aji da kuma mulki, wannan wani wasa ne na neman mulki da kuma wanzar da tsarin tsira da kuma mutunci. Tsawon shekaru da dama, Iran ta kulla ƙarfi da tasiri da ya yaɗu a faɗin yankin, tun daga ƙungiyar Hezbollah a Lebanon har zuwa mayaƙan Houthi a Yaman da kuma ƙungiyoyin mayaƙan sa kai a ƙasar Iraki, wanda wannan wata irin dabara ce mai saukin fahimta idan kuka yi duba sosai. A maimakon ta fuskanci Amurka, Isra'ila da ƙasashen tekun Fasha ido da ido ita kaɗai, ta shirya dabarar yin faɗan ta wurare daban-daban. Tsawon shekaru ƙasashen tekun Fasha sun rayu cikin wani irin hali na fargaba a tsakanin babbar ƙasar da take a matsayin kawarsu da kuma makwabciyarsu wanda ba a san takamaiman me za ta iya yi ba. Wannan fito na fito tsakanin ƙasashen manya guda biyu ya koma wata babbar gobarar daji da ke ƙoƙarin laƙume yankin baki ɗaya. Duk harin da aka kai yana sake tura wata sabuwar ƙasar ne cikin rikicin. Sannan wannan 'yar gajeriyar damar samun nutsuwa da aka samu a yanzu ta sake rufewa ruf, an koma fagen daga. Kuma tambaya a ƙarshe shine, shin waɗannan jerin hare-hare na yau za su iya zama tsanin da za a hau a fara tattaunawa, ko ko wani matakin farko ne na wani dogon rikici mai tsawo? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribe da like.
Sakamakon har-haren da ake tsakanin Houthi da Saudi Arabia ya yi sanadiyar mutane na shugaban na mutane daga cikin IRGC mutane guda biyar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan yammaci mai albarka wanda suke 29 ga watan 7 2026. Kamar yadda ku sani cewa an samu barkewa rikici a jiya tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran. A daidai lokacin da dama ana rikicin ko ba a samu sauƙi ba tsakanin Houthis kuma da Saudi Arabia. A daidai lokacin da 'yan Houthis suna goyon bayan Iran, sannan kuma Saudiya tana goyon bayan ƙasar Amurka. Wanda wannan ya biyo baya ne sakamakon cewa ita Iran ta ce babu wanda ya isa ya juya ta, ita Strait Hormuz nata ne, ita da Oman kuma su suke da mallakin shi, kuma su yarjejeniya da za a yi dole sai an haɗa da ƙasar Palestine don shi ne ma a farko. A daidai lokacin da ita kuma Amerika ta ce ita kuma yarjejeniya idan zai yiwu dole ita kuma Strait Hormuz shine a farko, wato ya zamto Iran ba ita ke cin gashin kanta ba, dole kuma a bari a wuce kamar yadda ake wucewa da ba kuɗi, ba security, ba komai da komai. Ita kuma Iran ta ce ba zai yiwu ba. Wannan haka abubuwa da suka kawo ya matsi har aka kai hari, har yi sanadiyar mutanen Iran suka mutu. Sannan kuma ita kuma a gefe guda Ukraine ita ma ta kai hari, sannan ta samu mutanen ƙasan Iran. Wannan shine abin da ya jawo rikici. Sannan kuma kowa ya sani America tana goyon bayan wannan Ukraine ne, a daidai lokacin da ita kuma Rasha suna faɗa da Ukraine, ita kuma tana goyon bayan mene? Tana goyon bayan Iran. So abubuwa dai sun kasance idan da ka lura da sarƙar da ke faruwa shine ana faɗa tsakanin Rasha da Ukraine. Bayan ana faɗa tsakanin Rasha da Ukraine, ita kuma Rasha nan tana goyon bayan Iran, ita kuma Iran tana faɗa da America. A daidai lokacin da America tana goyon bayan Ukraine, sannan kuma China tana goyon bayan Iran. Wa'innan wata sarƙoƙi ne wanda ka iya bayuwa a ce an samu matsala. Idan matsalan ya ƙara escalating, zai iya haifar da yaƙin duniya na uku, wanda kuma China ta ce sai dai duk abin da zai faru ya faru, kuma za ta yi ma America, za ta ba America mamaki. Ita America ba ta san ƙarfin da China take da shi ba, kuma za su nuna mata. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. A dai lokacin yanzu dai an tabbatar cewa yan IRGC, wato Islamic Republican, mutane guda biyar sun mutu, sannan kuma ana sa ran an yi jana'izar su ya zuwa yanzu. A daidai gefe guda kuma an raunata mutane da dama. A daidai lokaci guda gefe guda kuma hare-haren da Iran ta kai shi ma ya sanadiyar mutane da dama, kuma ya jikata mutane da dama, wanda kuma su ne aka fara ruwaito ɓarnan da suka yi ya zuwa yanzu. Saboda haka wa'annan su ne abubuwan da ke ciki wannan yaƙi. Mai tambaya ka daina tunanin yaushe zai karkare, yaushe za a gama, har sai an kai wani matsaya wanda kuma shi ma Netanyahu a gefe guda ana sa ran za su iya cewa tunda ya ce idan an ci gaba da yaƙi za su koma yaƙi cikakke. To amma kuma labarai na tabbatar cewa tabbas Amerika ta rasa kayan yaƙi sosai, shi yasa har yanzu harin da aka yi ita ma bata mai da martani ba, domin kayan yaƙi su tabbas ya yi, kuma CENTCOM su tabbatar, Pentagon ma ta tabbatar ta ci gaba da CENTCOM. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kai su inda za su koyo sana'o'i da za su zo su amfani jama'a. Ku gaya min mutum ɗaya da suka yayi ba wanda ya dace zagin mutane ba. Injiniya mutum ɗaya, kullum na maganan nan. Ko da bakaniken da zai gyara babur ba su taɓa kawo mana ba, su je su koyo gyaran injin mashin. A ce yau Saudiya aka je aka koyo, balle fa a ce ga wasu likitoci da Saudiya ta ɗiba ta koya musu aikin likitanci, suka dawo da su da sunan musulunci su taimaka wa musulmi yadda kafirai suke yi. A fastocin nan za ka samu akwai manyan injiniyoyi, ko babu? Har sana'o'in nan na zamani duk suna ɗiban mutane a kai su room a coci ake koya musu, a ba su jari su to ba wani maganar kira ga addini, wannan an zo ne su tallafa wa rayuwa kuma. Amma fa Saudiya ba ta da mutum ɗaya, kuma har yau gwamnati bata tambaye ta me yasa kullun ke sai da kiyaye masu wa'azi, ga su sun yawa. Yanzu wa'azin ma an yi gosulo yayi yawa, an yi yawa, har 'yan Saudiya sun dawo biya ma maula suke ba aiki ne saboda an yawa. Ai sai a gaya musu an yi gosulo su ɗibi kuma wasu ɓangarorin na wa'azi sun yi yawa, haka ne? Amma ku gaya mun mutum ɗaya da suka taɓa koyi wani abin arziki, sai dai da ya zage mutane. Duk wanda ya tafi Saudiya dawo zai tsefa gemu ya ɗage kafar wando ya ta zage-zage, shikenan abu ɗaya. Kuma gwamnati ta sa ido ana ta wannan abu. In littafi suka kawo, ba wani littafi da yake koyar da wani abu na ci gaban rayuwa, sai dai wannan zage-zagen kafircin nan shine kadai. To ga Misira ta gaba sarki sai Allah ai da tana mika hannu ita ma suna san mata, yanzu sun ce ba su so, sun ma haramta ma shigo musu littafan Saudiya. Allah ya kai mu baki ɗaya. Ya jama'ar ma'aiki, don haka ya kamata a fahimci wannan karatu da kyau. Ne ya samu wannan damar da yanzu ya tura su can ana sun tsintsir Suna huci su dawo su kafirta mutane. Shi ya nuna a'a, a kai su inda za su koyo.
Wato jama'a, mu sa Sudan a cikin addu'a, saboda Sudan a cikin 'yan kwanakin nan fa ana wani mugun gabza ƙazamin faɗa, ko kuma in ce suna samun nasarorin da sun daɗe ba su sami irinsu ba. Wato a cikin 'yan kwanakin nan sojojin Sudan sun kutsa yankin Darfur, wasu yankuna da dama inda suke ta ƙoƙarin ƙwace inda 'yan tawaye suka ƙwace, ko kuma ce suka mallake ga baki ɗaya, wanda za ku ga gashi nan suna ƙwace ɓangaren makamai, ɓangaren motocin yaƙi, ɓangaren mashinan hawa, kai har ɓangaren inda ake tonan zinari ga baki ɗaya sun samu nasara sun ƙwace, kuma sun samu nasarar fatattakan sojojin ga baki ɗaya a wani ɓangare kenan. A wani ɓangare kuma su kansu 'yan tawayen sun fito da ƙarfin su, kuma ana nan ana fafatawa. To dai zamu iya cewa a yanzu Sudan tana buƙatar addu'a mu, saboda faɗa ne take yi na ƙarshe, faɗan DN ake yi. Idan kuka ce muku faɗan DM shine ko in kashe boss ko kuma boss ya kashe ni. Amma dai sojojin Sudan cikin ikon Allah sun tura 'yan tawayen nan gabar da ko mu mutu ko mu ci nasara ko kuma mu dawo gida ne, kuma ba ma buƙatar a dawo gidan, sai dai mu ta addu'an Ubangiji Allah sa su samu nasarar kakkaɓe su ga baki ɗaya. Wato suna samun nasarar da ba za ka cika ganin ta a media ba, nasara ce ta fitar hankali. Duk da ni ba na so in dinga kawo abin da ya danganci musulmi da musulmi, saboda dukkan mu yan uwanmu ne musulmai kuma dangi ne, bai kamata irin wannan abubuwan su faru ba. Amma wani abin idan ka fahimci cewa akwai munafurci, ko kuma akwai munafurcin ƙasar America da wasu ƙasashen munafukai da ba sa son ƙasa ta zauna lafiya, ba sa so a gina ƙasa, to dole ne zaka ɗauki wani ɓangare ba dan son ranka ba. In son samun ka nema, Ubangiji Allah shirya tsakanin su, Allah ya daidaita su, kuma Allah tsagaita faɗan gabaki ɗaya. Amma dai cikin ikon Allah Sudan ta fito da ƙwarewarta, tana amfani da dakarunta na ƙasa suna shiga, kuma da jiragenta na yaƙi da kuma jirage marasa matuƙa da kuma missile missile, kuma tana samun nasara fiye da kuke tunani, musamman a cikin 'yan kwanakin nan. Idan ba ku manta ba, saboda irin nasara da take samu, har Trump ya fito ya tabbatar da cewa zai sa wa shugaban ƙasar takunkumi. To daga wannan maganar sai kuma suka ƙara ƙarfi, ya ƙara turawa, ya ƙara turawa, ya tabbatar da cewa fa ya zo gabar da cin nasara za ta zo masa, wanda gashi nan za ku ga suna ta karɓan gurare da garuruwa da kuma guraren tonon zinari, wanda za a iya cewa faɗan Sudan ma gabaki ɗaya dan shi ake yi. Gashi nan dai suna buƙatar taimako. Ubangiji Allah ba su nasara, Allah kawo Sudan zaman lafiya, Allah daidaita, Allah kawo musu zaman lafiya gabaki ɗaya. Amma gaskiya ana nasarar da aka daɗe ba a yi ta ba, suka daɗe ba sami irin ta ba, saboda sojojinsu suna kutsawa garuruwa, ƙauyuka, musamman yankin Darfur, suna kutsawa garuruwa, ƙauyuka daban-daban, kuma suna samun nasara, suna fatattakan 'yan tawaye, suna raba su da makamansu, suna raba su da kayan aikinsu, kuma suna ƙara tura su ga baki ɗaya. Faɗa da ake yi za a iya cewa ya dawo faɗan DN, wato faɗa ne na DN, wato suna bugawa, bugawar ma ta wuce misali, ta wuce misali. Saboda haka mu sa Sudanai a cikin addu'a, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya ba su nasara, Allah ya ba mai gaskiya gaskiya.
APC chairman Nentawe Yilwatda ya gargaɗi masu riƙe da madafin iko, wato political appointees, idan ba za su tallata Tinubu su sauka daga kan mulkinsu, ko kuma bai kamata su karɓi wannan mukamin da suke da shi a yanzu ba, political appointees da suke riƙe da shi, idan ba za su iya tallan Tinubu ba. Most of them suna ce masa su ba 'yan siyasa ba ne, su ba 'yan siyasa ba ne. Ya ce an kira ku political appointees, wato an ba ku political shine ya representing cewa ku shine ya nuna cewa ku 'yan siyasa ne. Don haka ya zama dole ku tallata Tinubu ko kuma ku ajiye mukaminku. Ya karɓi bakoncin Local Government Forum Chairman na Nigeria, wanda Chanchangi Local Government ya representing the whole local government chairman na Nigeria, inda ya suka assuring masa cewa za su goyi bayansa, kuma yana roƙonsu akan cewa su nuna kowane local government chairman a Nigeria ya nuna wanda ya fito political appointees wanda yake Abuja wanda baya tallata Tinubu, wanda su sun fi kusa da mutane, tunda su ba sa tallata Tinubu, ya ba da sunansa su san cewa wannan baya tallan gwamnatin Tinubu. Ya ce bayan da za a ce kana da zane zane a fiska ka ce zanen Kanuri, ka ce kai ba Kanuri ba ne, ko kuma kana da zanen Yarabawa ka ce kai ba Bayarabe ba ne. Don haka ya zama dole, ko kai ba ɗan siyasa ba ne, amma an baka political appointees, wato an baka mukami na siyasa, mukamin iko, to dole ne ka fito ka tallata gwamnatin Tinubu. Ya ce ta haka ne, ta zaɓe ne, ta talla ne ya sa Tinubu ya ci zaɓe. Don haka dole ne ka tallata shi. In ba za ka tallata shi, ka bar wannan matsayin da kake. Wato maganan gaskiya shine maganan tallan Tinubu ya zama Ya zama abun da ba zai yi ba. Wato abu ne kamar ya ruɓe ka ce kuma ka ci. To haka ne tallan Tinubu. Mutane ba sa so, musamman daga arewacin Najeriya, masu madafin iko ba sa son tallan Tinubu. Saboda shi tallan Tinubu yana da implication, akwai abin da zai zo biyo baya. Implication ɗin tallan Tinubu shine idan kai tallan Tinubu za ka iya rasa seat ɗinka. Kai gwamna ne, ɗan majalisa ne, sanata ne, in dai ka ce za ka tallata Tinubu, saboda mutane sun riga da sun san manufan Tinubu ba kyau, Tinubu ba abin da ya yi. Tinubu propaganda ne, yaɗa jita-jita, ƙarya ya yi yawa, gwamnatinsa ba abin da aka yi. Yawan magana da propaganda ya yi yawa fiye da aikin da aka yi. So mutane suna kallo, suna gani abin da yake faruwa a gwamnatin nan. Sun san cewa wannan gwamnatin shine one of the worst government da aka taɓa yi a gwamnatin Najeriya. Gwamnatin kama karya, gwamnatin da ba sa son 'yan adawa, za su murƙushe 'yan adawa. Wato gwamnatin 'yan kama karya, in kana neman gwamnatin 'yan kama karya, in ka samu gwamnatin Tinubu ka tsaya. Kuma gwamnatin da za ta yi alkawari ta karya, gwamnatin propaganda shine wannan gwamnati. So mutane sun sani, ba sai an gaya musu ko an musu talle ba, sun san me yake faruwa, sun san wanda ya kamata su zaɓa, kuma sun san cewa ba za su ƙara kuskure na zaɓen wannan gwamnatin ba, saboda wannan gwamnatin ta yi failing warwas. Don haka tallanta ba zai yiwu ba. Duk wanda ka bashi talle sai dai ya ci kuɗi, amma ba zai iya tallan ba, saboda yana tunanin ransa, yana tunanin lafiyansa, yana tunanin mutuncinsa, saboda gwamnatin ta riga ta yi failing. Allah samu dace.